Sai bayani akan muƙabala na karɓa maka, amma maganganun zage-zage da maganganu a yi sa a TikTok da wasu abubuwa, a zo ana irin wannan hayaniya, a tashi da zagi, ni ba irin wannan muƙabalar da zami da ke ba, wanda zami da kai gaba da gaba sannan.
A Malam Musa Gashuwa, shure-shure baya taɓa hana mutuwa. Kuma duk ɗaliban ilimi da suka san ƙawa'i na munazarat sun san tsoro ya bayyana akan fuskar.
To, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Maganan jiya ta dawo sabuwa. Masu bibiyan mu da kallon mu a wannan shafi, barkanmu da haka, da fatan muna cikin ƙoshin lafiya. Kamar yadda muka kawo muku a kwanakin baya, idan ba ku manta ba, wani zancen muƙabala da ya taso tsakanin ɗaya daga cikin manyan malamai wanda suka shahara a shafin TikTok wajen yin nasiha da jan hankali da kuma kiraye-kiraye akan duk abin da suka gani bai kamata ba. Wato tsakanin shi da wani ɗan matashin ɗan Izala wanda ake kiran shi da Hussaini Libya, wanda wasu kan kira shi da Dr. Hussaini. To, abin da ya fara faruwa a wancan lokaci, idan kuna biye da mu, to maganan za ta ci gaba daga inda aka tsaya. A wancan kai, idan ba ku manta ba, abin da ya faru shine shi wannan malami, wato Sheikh Musa Gashuwa, ya ga wato Dr. Hussaini ya yi abin da bai kamata ba ne, ya fito ya mishi nasiha. Menene abin da Dr. Hussaini ya yi? A lokacin ya fito yana tsinawa wato malamansa na ɗariƙa akan cewa lokacin da wai kafin su yi karatu, malamansa na farko na ɗariƙa sun koyar da su wasu abubuwa wanda suka shubuha ne, ba addini ba ne, kafirci waye, irin wannan dai maganganu da dai masu aƙidun Izala, Salafiya waye, irin su dai suka saba yi. To, sai ya zo yana tsine musu albarka a bainar jama'a, inda da dama dama suna fahimtar cewa wannan abin da ya zo yana yi ƙoƙari ke kawai ya ja hankalin mutane, ya trending a social media, ko ma ya zo ya yi wannan abun ko ma bai zo ya yi ba, dama an san cewa su Izala ba sa ganin iyayensu da malamansu wanda ba sa kan tafarki irin nasu wato da mutunci. Sai ‘yan kaɗan daga cikinsu waɗanda wato Allah ya musu nasibi, amma ire-iren ‘yan Izala da suke masu zazzafan ra'ayi ɗin nan, ire-iren wannan Husainin, to galibinsu ba sa ganin iyayensu da malamansu wanda ba sa kan tafarki irin nasu da mutunci. Shi kuma Sheikh Musa Gashuwa, yanda ya ga wannan wato matashi ya zo ya yi wannan ɓaramɓarama na zagin malamansa da tsine musu a social media, sai ya zo ya masa nasiha akan hakan ba daidai ba ne. Maimakon ya karɓi nasiha, shi kenan kawai sai ya masa da martani na cewa ai kaza kaza, ya zazzagi ma shi wannan wato Sheikh Musa Gashuwa. Shi Husainin kenan ya zagi Sheikh Musa Gashuwa, har da ƙarshe yake ce masa wai su zo su yi muƙabala. To, dama kowa riga sani ya fito neman suna ne. To, inda shi ma wannan babban malami ya ƙara mai masa da martani na cewa shi nasiha ya mashi, ba wai magana ne ta muƙabala ba, amma ya ji za su yi muƙabalar sai ya cika sharaɗi iri kaza, iri kaza, iri kaza. To, bayan ya mai masa da wannan martani shi Sheikh Musa ɗin, shi ne yanzu shi ma Dr. Hussaini ya fito da wani sabon rashin kunya, kamar yadda muka fara samu ku yanzu kuka ji, inda yake cewa wai kowa ya gani ya san tsoro ya bayyana a idon watan Sheikh Musa Gashuwa. Kamar yadda za mu sa muku dai, in kun biyo mu ciki za ku ji irin wata kuma sabuwar rigima da take ƙoƙarin ta ƙullu a tsakaninsu a halin yanzu. Da haka, ba tare da tsawaitawa ba, ku dai ku yi mana share ɗin wannan bidiyo, ku danna mana liking, sai mu kalla tare da ku domin ji da ganin yadda abun ta kaya. Da haka mu je zuwa.
Sai bayani akan muƙabala na karɓa maka, amma maganganun zage-zage da maganganu a yi sa a TikTok da wasu abubuwa, a zo ana irin wannan hayaniya, a tashi da zagi, ni ba irin wannan muƙabalar da zami da ke ba, wanda zami da kai gaba da gaba sannan.
A Malam Musa Gashuwa, shure-shure baya taɓa hana mutuwa. Kuma duk ɗaliban ilimi da suka san ƙawa'i na munazarat sun san tsoro ya bayyana akan fuskar. Ka amsa ne kawai da cewa to don kar a ga kafi, amma ga duk ɗalibin ilimi da ya san wato ainihin ka'idar tattaunawa, ka karya ka'idar tattaunawa. Kana da garantin bana Najeriya, kuma ana yin munazara da suka fi wannan matsalar girma ta hanyar na'urar Zoom.
Amma sai ka ce kai ba ka sa hayaniyar zage-zage social media. Waye ya ce zai yi zagin? Waye ka ga ya zagin? Mai abin faɗa ai shi baya zagi. Littafi ba na farko na fara kafa ma hujja da shi na baka ne ɗanɗanon gishiri. Littafin Ithaful Qari bi Ta'aliqat ala Sharhi Sunna lil Imam al-Barbahari.
Alhamdulillah.
Ya ce ma a shafi na 100.
Alhamdulillah. Wassalatu wassalam ala rasulillah. Bayan haka masu sauraro, assalamu alaikum wa rahmatullah. Ina farawa da sunan Allah mai yawan rahama mai yawan jin kai. Bayan haka masu sauraro, kamar yadda kuka saurari wannan bidiyo ɗin, za ku same shi yana da minti 1 da wasu 'yan daƙiƙoƙi haka, wanda za ku ga Malam Hussaini Libya ya kafe ni inda yake wasu maganganu a kai, wa'anda insha Allahu zan yi tsokaci na akan wa'annan surutan da ya yi. A kuma gabanin haka muna ba ku haƙuri mabiya, da Allah ku yi haƙuri, ina ganin saƙonan da kuke turowa na abin da to da Allah ku yi haƙuri dai. Allah saka muku da alkhairi, Allah Ubangiji ya haɗa mu a cikin aljannatul firdausi tare da ku. A mabiya, idan kuna tare da mu da kuma ɗaliban ilimi masu ƙwaƙwalwa masu fahimta wanda suke neman gaskiya, ba maƙaryata ba, ba 'yan tasha ba, wa'anda suke tare da mu, to sun riga sun san abin da yake faruwa. Saboda haka kada hauragiyar wannan mutum ko ainihi farfaganda irin ta Donald Trump kada ainihi ta dame ku. Wallahi duk shirme da yake da ƙarerayi. Kuma yanzu zan tabbatar muku, abu na farko, mu ne muka yi masa nasiha akan yana zagin malumansa, yana cin mutuncinsa, yana sun koyar da su a tarihi wanda yake Isra'iliyat ne da kuma waƙoƙi na maulidai na shirka da sauransu. Saboda haka shi yanzu yana da ya samu ilimi, ya gano duka wannan aibobin da malumansa suka yi musu. Saboda haka shi yanzu zai iya ba su karatu fiye da yadda ma sun ka bashi. To wannan shi ne yayi wannan magana, na fito ne masa nasiha, sai ya mai da abin cewa na kalu na ainihin maida masa raddi ne, yana nema na da muƙabala. To kaga kenan tunda yana nema na da muƙabala, akan menene za a yi wannan tattaunawa? Kaga kenan a bisa kan wannan nasihar da na yi masa, ba wai wata matsala ba ce wadda take mai zaman kanta. To da ya faɗi haka sai na kafa sharuɗa wanda yake za mu tattauna a kai. Daga cikin sharuɗoɗin nan na ambaci cewa muƙabala za mu yi gaba da gaba da shi, gaba da gaba na ambaci wannan. Don haka da na faɗi wannan lafazin, to sai ya ce wai na saɓa ma ƙa'idodin tattaunawa. To a yadda an ka saɓa ma ƙa'idodin tattaunawa, a kai kamata ya kai sai ka jeranta naka kai ma mu gansu. To kawai sai ka ce a'a, wai duk ɗaliban ilimi sun san na tsorata saboda ina faɗin sharɗan abin da ba zai yiwu ba, saboda na san baya Najeriya, baya menene kaza da kaza da kaza, shi yasa na sa sharɗan abin da ba zai yiwu ba. To na farko, wannan abin da yake ƙalubale, abin muƙabalar da ya nema a kan muƙabala ce wadda take neman bahasi, ba kamar matsala ba ce wadda yake ta ilimi wadda za a ɗauko ta sai a hallale ta nan take. Wata matsalar sai an koma a cikin littattafai sai a warware ta. Wannan abin da ya ƙalubalance mu a kan shi, abin da ya ƙalubalance ni a kan shi wanda za mu yi muƙabala. Na farko ya ce maluman su tun suna mustawan ƙuruciya, saboda haka wanda suka karantar da su ɗin nan sun karantar da su tarihohi wanda wa'annan tarihohin dukkanin su Isra'iliyat ne. To muna buƙatar makarantar mu yi bincike, ko kuma shi ɗin ya kawo mana tarihohin wanda suka zanto Isra'iliyat a makarantar daga aji 1 har 2 har 6, in mai aji 6 ce ko mai aji 3, dan labari ne ya bamu, labari kuma yana iya ɗaukar ƙarya ko gaskiya. Saboda haka shi yasa muka buƙaci bahasi akan wannan magana. Na biyu, sai waƙoƙin da suke ɗauke da shirka, muna buƙatar waƙoƙin nan ya fito da wa'annan waƙoƙin. Idan ya fito mana da su, to sai ya yi mana jawabi ga inda shirka ta shigo ta can, ga inda shirka ya shigo. Idan hakan ya inganta duk abin da ya gaya mana, sai mu dawo mun yadda, sai mu dawo shin ya halatta ka zo ka zagi wa'annan malaman, ko a'a ya kamata ne ka nema musu gafara, abin da an gyara ka je ka ainihin gyara musu tunda ɗaliban, tunda ainihin tsohon makarantar ka ne. Sannan kuma abu gaba, iyayenka da sun ka sa ka su kuma Ba su da laifi tunda sun san ga halin da makarantar take, da ba sun sa ka wata makaranta mai irin ra'ayi irin naka ba su suka saka wannan makarantar. Kaga duk wannan abu ne wanda yake buƙatar bahasin da sai mun yi bincike. Sannan wani abu, duk islamiyya dole sai ka samu tana da ainihin ana karantar da Ƙur'ani da hadisi da kuma fiqh. To ita wannan makarantar tashin ba a karantarwa ne wa'annan? In ana karantarwa, to kaga har da wa'annan sabtocin da ana karantarwa a wasu, amma wa ma'a zalika ya fito yake zagin malaman shi. Shine gyaran da muka yi masa. Sannan na ce wannan makarantar ni ina wakiltar ta ne, sannan shi ya nuna mana wanda wa'anda yake wakilta. In da al'umma ne yake yi, kaga za a samu fahimta kenan a haka. To kaga wannan matsala ce ba wadda wai sai an ɗebo littattafai ba a kanta, tana buƙatar bahasi ko. To shi yasa na ce ina buƙatar mu yi gaba da gaba da shi. Shi kuma sai ya ɗauka wani tsoron shi ake ji kaza kaza. Matsala ce wannan wadda za ka ɗauko littafi in zo ni maganganu a kanta? Kaga ba matsala ba ce wadda za a ɗauko a zo a tattauna ta a duniya. Da haka shi yasa sai yana ta faɗa, yana ta yaɗa mutane farfaganda. Abu na biyu, sai ya ce wai ya sai na sa mishi sharɗi akan ni babu wani zage-zage, babu wani cin mutunci. Sai ya ce yana daga cikin sharɗin, sai ya ce ai wai shi daman mai abun faɗa baya zage-zage, baya kaza. To ba gashi yanzu an fara ba, ka fara kafe ni, ka fara sharɗi, ka fara faɗin maganganun da ba haka ba ne. Sannan sai ya yi magana akan abin da ya shafi mu'assaran malamai. Ji ne ya ambato haddasa Salihu Fauzan, Dakta Salihu Fauzan. Ni kuma jin ya ambato da sunansa, shi yasa na ce wannan mu'assaran malaman da yake kawowa maganganun sa fa baya zantuwa na shi ne yake maganar wai ko na san mu'assari. Wallahi tun gaba na ayi maka shayi, wallahi na san su. Da haka da ya kawo maganganu akan wa'annan malaman su Bal Buhari su wane ne, to har ba Bal Buhari ba, har na gaba gare shi ko su waye su, maganganun su ba hujja ba ne a addini. Abinda a hujja a addini Alqur'ani, sannan hadisi, sannan ijma'i, sannan in akwai qiyas a kawo da shi. Maganganun su ba sa daidai da ba, maganganun su ba haka suke ba. Maganganu ne na kana iya ka ɗauka ko ka watsar da su. Imamu Malik ya yanke mana, ya hassani wannan niza'i, yake cewa da ya je kabarin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ziyara, yake cewa kowanne irin mutum ne kana iya ka ɗau maganarsa ko ka batta. Sai nuna kabarin Annabi ya ce ban da wannan, domin Annabi ma'asumi ne, shi Allah ya turo maka, saboda haka maganar shi ita ce hujja, ita ce dalili. Amma in ba haka ba, kowane malami ba wani wanda maganar shi za ta zanto hujja. Saboda haka ka kawo mutane wani shirman banza doki. Sai ka kawo, kai ka fara bani ɗanɗanon yadda za a bi a tsarowar abin. Na dai ji kana shirme, abin da kake yi wallahi shirme ne, dan ba maudu'in ba ne kake. Maganganun da kake yi ba su da alaka da maganganun da muke. Shi yasa sai na ɗauke ka wai ko anya wai daktancin nan naka wai ko na ƙwarai ne ko kuma yaya. Wannan kenan. Sai kake cewa wai mu galibi karatun da muka yi ai na fikihu ne irin namu na can dattawa na da, amma ku yanzu a abubuwan da kuka yi kuke risacin kuke bahasi littattafai ne wai ban san sunansu. Ka san Allah, na rantse da wanda ya halicci numfashi na, wallahi ƙarya kake. Kaga wannan ba maƙabala ba ne kenan. Kuma wannan kaga wannan tun ma ba a kai ba kenan. Ga maganganu kana ta jifan mutane na ƙarerai na farfaganda. Wato abin da yake faruwa shine littattafai ka san wa'anda ka sani, na san wa'anda na sani, wallahi na san littattafan da adadi mai yawa, na rantse da Allah wanda ko sunansu baka sani. Haka kai ma akwai wanda ka sani wanda sunansu ban sani ba. Wannan ko ba a nuna komai. Allah shi kyauta. Saboda haka ka kiyaye wannan. Sai ya zo wai zan same ka Gashuwa saboda wani tsoro ya kama ni. Zai ya zo Gashuwa zai durko, in ya durko zai binciki inda nake, wai in bai ma samu ba zai nemi lamba ta ko ina ne, sai an yi wannan muƙabala. Haba yaro, kai yaro, ni ba ƙaramin yaro ba ne, kallon ni da kyau. Kai wallahi baka isa ka zo ka ce wai za ka yi wannan magana ba. Kai wannan yaron wallahi baka isa ba. Kai ɗin ne wannan matsalar ce kake wa gudu. Na rantse da Allah ko bangon duniya insha Allah ka tai ka ga matsala zaman lafiya, ka fito ka je ka ɗauko waƙuƙunan da suke ɗauka a shirka da shirka na wa'annan makarantar tun daga na aji ɗaya har na iyakar ko aji shida ko uku na makarantar, ka zo ka bayyana abin da a shirka a cikin waƙoƙin.
Tarihohin nan ka zo ka bayyana mara na Isra'il, wato tunda ka ce duka Isra'iliyat ne, ka fitar mu gani in abin gaskiya ne. Haka ake yi. Wannan abu ne wanda yake buƙatar bincike da bahasi, ba abu ba ne wanda kai tsaye zaka zaro littafi akan matsala kace za ka yi muƙabala da shi. Shi yasa ka ji na kwata wannan sharɗin. Wasu ya zo wai tsoro ake, duk ɗalibi na ilimi zai fahimci tsoro. Ɗalibai na ilimi mahaukata ne aka gaya maka, ko daƙiƙai ne wanda suna biye da wannan matsalar da muke tattaunawa? Ka gudu ka je can kana hauragiyar banza. Nan za ka shigo ka je ka ɗauko abu. Shi yasa nake so ma yanzu Malam Sharif nake so in yi ma waya, ko kuma in na gama aiki da yake zama tunkara aikin jeji, wallahi zan iya samun shi mu tai wannan makarantar taku tun gabanin in je zai mun binciken makarantar. Muna zuwa tare mu je mu bincika. Mu makarantar tana nan ba ta mutu ba ne, ko ta mutu in akwai sauran malamanta sai mun je mun yi bahasi, kuma mun zo mun yi bahasi ma gidan naku mu ji wa'anda suka saka makarantar da zaka zagi malama ka ci mutuncin su, amma iyayenka su ka ƙyale su. Wannan shine maudu'i. Amma ka zo kawai kana ta hauragiyar banza dobi, kana lulluɓe wa'anda ban san abin da ake ba da ƙaryarayi. Kai ne za a ji tsoron karɓa ba irin ka? Wallahi sun matallahi ba kai ba kai. Ubangiji Allah ka rufa mana asiri. Allah Ubangiji, shi yasa abin da nake faɗa kenan, nake cewa ban san mu zo a kama wani abubuwa na daban tun farko, domin na ga yana yi da su Baffa Hotoro, zage-zagen suke yi. Na ga sun yi da Sani, Malam Sani wancan na Abuja, zage-zage suke yi. Na ga sun yi da Muhammad Sunna. Shi yasa ni na kawo mai nawa sharɗi, nace ni ba na buƙatar irin wa'annan hayaniyar. Abu ne wanda za al'umma za ta bi mu ta amfana da shi, kuma in ya ga gaskiya bisa kan abin da yake ya sauka, nasiha da aka ne ya ɗauka. Wannan shi ne maudu'i. Allah ba mu dacewa. Abin da muka yi daidai Allah ka ba mu lada, kurakuran mu Allah ka yafe mana.
To masha Allah, wannan shine dai kamar yadda kuka ji tun daga farko har zuwa ƙarshe. Zafafa kuma ingantattu nagartattun bayanai da Malam Musa Gashuwa ya akan wannan yaro mara kunya. Idan ba ku manta ba, shi wannan yaro a koyaushe shi fa menene zai yi trending, a koyaushe irin wannan abun kawai yake nema. So kawai shi a yanzu ya riga ya zama wai ɗan social media ne. Duk wani abu da zai zaluko a ce yau gashi ana yaɗawa, ai yayi kaza, yayi kaza, a'a an yi kaza, an yi kaza da shi, neman suna ya trending a ce gashi kaza kaza, to shine fa abin da yake yi. Da haka wanda suka gane sun gane, wanda ma ba su gane ba to su gane. Yawwa, maganan wai harka ta ilimi, a'a malaman shi tun yana ƙarami ko iyayen shi sun sa shi a makaranta, a'a malaman nashi shirka suke koyarwa, waƙoƙi waye, duk ba wannan ba ne. In kuma wannan ne, nan matsiyaci ba kwanan nan ya zo yana maganin cewa yana son Fati Nijar ba? Ita Fati Nijar ba ma ita ne mai ƙirƙiran waƙan ba, kuma ta rera kuma ba ta da sana'a da tafi waƙan. Shin me ya kawo shi cewa yana son Fati Nijar kuma zai aure ta? Kuma har ya dage da hakan. Meye dalilansa kuma har yake sa waƙoƙin Fati Nijar ɗin yana ji? Kar fa ku manta, kafin a kawo gaɓan da ya ce yana son Fati Nijar ɗin, haka nan yake fitowa yana cewa duk 'yan Kano ɗin matansu karuwai ne. Haka nan ya fito yana zagin su cewa daga 'yan daudu sai karuwai, kuma dukkansu 'yan wuta ne da sauran irin wannan maganganun. Sai gashi ya zo fito cewa yana son Fati Nijar. Wanda shi ma a maganar soyayyar Fati da mun gaya muku neman suna ya zo yi a gurin. Tunda ba lalle ba ne in ya zo ya ce yana son dama ta ce tana son shi. Yawwa, saboda usulubin tafiyan tsarin su ba zai tafi bai ɗaya ba. Shi mutum ne wanda yake mai son ya kafirta duk wanda baya tafiya akan tafarki irin nashi. Na farko kenan. Sannan ko ba wai magana addini ko tsoron Allah ba, kai da gani wannan ma ka san ɗan duniya ne, cikakken ɗan iskan gari ne kawai. Ba magana wai malinta ko wani ilimi a tattare da shi ko wani tsoron Allah, ba wannan magana. Cikakken ɗan duniya ne kawai, ka je ka kalla gani mana. Cikakken tantirin ɗan iskan gari ne kawai, ba wai maganan malinta ba. Shi yasa ma nake mamakin yadda shi Malam Musa Gashuwa ya tsaya yana wai wani biye masa. Sannan a maganan wai yana tunanin cewa shi watan Malam Musa da a yanzu da yake wannan magana yake mai masa da martani, yake cewa yana tunanin wai shin wai daktancin nan nashi kaza. To ai Malam Musa, in baka sani ba, shi ba fa dakta ba ne fa na gaskiya fa. Ba fa wai Dakta Hussein da ake cewa ba fa dakta ba ne, dakta wai yayi karatu ne ya je muƙamin yanzu ya zama dakta, ba fa haka ba ne fa.
Yawwa, kuma ko da ma misali muƙaddara ma dakta ne a ma Taslimi Jadili, ai jahili ne, jaki ne, ba abin da ya sani. Wannan kawai shine gaskiyar magana. Da aka tsayawa kula irin waɗannan mutanen ɓatawa kai lokaci ne, ɓatawa kuma wato wa kanka abin da zai amfane ka ne, maimakon kai abin da zai amfane ka sai ka tsaya kana biye masa. Tunda shi yanzu in kai ci gaba da biye masa, yanzu wannan maganar da kai zai yi ƙoƙarin ya ƙara ƙirƙiro wani abu ne wanda za a ci gaba da jayayya. Shi kenan 'yan social media kuma ana cewa ana yaɗawa an yi kaza. Shi kuma buƙatarsa kenan ya ƙara followers, ya ƙara samun suna, a yi kaza, a yi kaza, a yi kaza, a yi kaza, a yi kaza. Shi kenan shi babban burinsa, ba wai magana addini ko tsoron Allah ko wani abin da ya kama da wannan ba ne. Da haka wannan shine kawai a taƙaice. Da haka masu bibiyan mu da sauraron mu, ku yi afuwan saboda abubuwan nashi ne akwai rashin mutunci da iskanci da rainin wayo. Dan wannan ba wani mutum mai hankali ko wanda ya san me yake da zai fito wai ya ɗauke shi a matsayin wai malami ko wani abun a zo a gani. Ɗan iskan gari ne kawai, kowa riga ya sani. Shi yasa muke ƙara nanata, muke ƙara maimaita. Muna muku fatan alkhairi kuma da sharing ɗin wannan bidiyo kuma da liking akan shi, sannan ku faɗa mana ra'ayinku a comment section. Mun gode, mu haɗu da ku.